Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 37. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Kaɗan kaɗan wani irin daddaɗan ƙamshin turare ke shigo mata hancinta. Tun tana fuskewa da ci gaba da karatun nata, har da yanda turaren ke sake ƙarfi a ɗakin ya addabi. Cikin nutsuwarta da rashin rawar kai ta ɗago idanuwanta kaɗan tana bin ɗakin da kai. Daidai saukarsu inda ƙofa take, ƙirjinta ya wani irin motsawa, alamar zuciyarta ta yi zullo. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sosai ta zuba masa idanuwa tana kallonsa irin na mamaki ko ruɗani za mu ce oho. Sai dai fuskarta a dake, babu alamar wani shock a kanta. Sai ma janye idanuwan nata da ta yi a slow ta maida ga littafin kamar bata ga kowa ba. A hankali shi ma ya lumshe nasa oily idanuwan da ke a ɗan kumbura kaɗan da kuma ɗan sirkin ja a cikinsu. Don har yanzu ba su koma daidai ba saboda ciwon kan ya ƙi barinsu. Sai dai da ɗan hasken su fiye da jiya da yake a halin ciwo sosai. Sake buɗe sai akan nata yana mata wani irin kallo mai wahalar fassaruwa. Fin mintuna 5 suna haka kana baka jin komai a ɗakin sai sanyin AC da aka saka mata kaɗan. Wanda ya gauraya da ƙamshin ƙayataccen turarensa mai kashe garkuwar jiki. Gabaki ɗaya kallon ya gunduri Manal. Dan jinsa take har cikin ɓargon jikinta da kuma magudanar jininta. Tuni ta daina karatun, kallon rubutun kawai take, sai dai fuskarta ta sake tsukewa. Cike da ƙasaita ya miƙe daga jinginar da ya yi a jikin ƙofar, hannayensa zuba cikin aljihun farin jeans ɗinsa. Daga sama kuma baƙar riga ce mai high neck. Ta ɗame masa murɗaɗɗen jikinsa. Sai ya kawo jaket mai kyau baƙa da adon fari kaɗan a jikinta ya ɗora. Kasancewar zip ɗin gabanta a buɗe yake har ƙasa. Hakan ya bayyanar da rigarsa ta ciki da faffaɗan ƙirjinsa zuwa lafiyayyen cikinsa. Yanda yake takowa takalman ƙafarsa masu kyau da ɗaukar hankali na ba da wani ƙara. Haka zuciyarta ke motsawa da ƙarfi da ƙarfi. Cike da izza ya tura kujerar gaban gadon gab da gadon sosai da ƙafarsa. Kafin ya matsa gab da gadon har Manal na jin tamkar zai faɗo mata a kai sannan kai zaune. Yanda ya ɗan ranƙwafo a kanta sanda zai kai zaunen, hakan ya sa hucinsa da kar fuskarta. Yayin da numfashinsa ya gama mamaye ilahirin iskar da take shaƙa. Dole nan take ta ambaci sunan Allah a zuciyarta. A nan ɗin ma zaman ƙasaitar yayi. Dan ya wani harka ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da kwantar da bayansa a kujerar. Hannayensa duka biyu dafa da hannuwan kujerar. Har yanzu ɗin ma idanuwansa na a kanta ne. Sai faman limshe su yake da buɗewa daga cikin farin gilasis ɗinsa da ke ƙawata masa fuskarsa. Rintsa ido Manal ta maida dukkan abin da ke yunƙuro mata. Ba tare da ta sake ko kallon sashen da yake ba, a kausashe. Kuma a tsiwace ta furta cewa, "What are you looking for here?" Maimakon ba ta amsar da ta tambaya, sai kawai ya zuba ma leɓɓanta idanuwa. Har Adam lips ɗinsa na motsawa a maƙoshinsa. Wani irin takaici ne ya sake ratsa Manal. Ta yi wani irin juyawa da rinannun idanuwanta da suka juye lokaci guda ta sauke su a kansa. Slowly shi ma ya ja nashi da ke kallon leɓɓanta ya daidaita su a cikin nata. A hankali a hankali na Manal suka fara ƙyalli alamar taruwar hawaye. Wani ɗan iskan murmushin gefen baki ya saki yana sassauta girman idanuwan nasa da ke cikin nata. Tamkar wanda aka yi ma dole, ya motsa leɓɓansa, muryar nan nasa can ƙasa-ƙasa kamar abin dole ya furta. "Because you need me." Never, har abada. Baka cikin abin da rayuwata take buƙata, Ajwad. Wani mataccen murmushi ya saki yana mai janye idanuwansa gefe. Fin sakan 5 sannan ya sake juyo da idanuwan nasa a kanta. "Really? You don't me in your life?" Au, kana tantamar hakan ne? Ta faɗa a zafafe. Sosai kuwa. Inda har ba kya buƙata ta in your life kuma, da baki ci gaba da ajiye wannan ba. Ya ƙare maganar yana buɗe tafin hannunsa, wani silba agogo ya bayyana. Kallon agogon take, zuciyarta na bugawa da ƙarfi a cikin ƙirjinta. Agogonta ne fa. Agogon da ta saka a ran da za su je Zaria ita da Ami da Yaya Yazid da Amra. Tabbas.
Ta san ta cire a hannunta, daga haka bata sake tuna inda yake ba. Kai hankalinta ma sam bai kai gare sa ba sakamakon haɗuwa da Arke da ta yi a can yau har mutsota. Hai! Ya katse mata tunani cike da son tunzura ta. Hararsa kuwa ta ɗauke kanta gefe ba tare da ta ce komai ba. Murmushin sake samun nasara ya saki kaɗan yana wani ƙanƙance idanuwansa a kanta. Wannan pretending ɗin naki ya isa haka. Ke bestin AA ce har yau. Ko ki yarda ko kar ki yarda, idanuwanki na nuna hakan ga kowa. Wani irin wurgi da littafin hannunta ta yi a baza ta kawai ta ganta a gabansa ta duro daga gadon. Wani irin limshe ido ya yi ya sake buɗewa sakamakon shigar ƙamshinta mai daɗi cikin hancinsa. So, yana matuƙar son traditional perfumes. Zai iya cewa ma ita ce ta koya masa amfani da su da ita da Umm. A kan kyakkyawan ƙafafunta da ƙumbunan da ke gyara fes-fes suna ƙyalli ya sauke su. Kafin ya tafi da kallonsa har zuwa saman baƙin wandonta da ta saka irin mai manna jikin nan. Yana gab da gwiwarta rigar asibiti ta bayyana. Ita ce har izuwa sama fara da ɗigo-ɗigon ja. Tsabar neman magana da salon iskanci ya wani sauke idanuwansa a ƙirjinta ya kafe wajen da ido. Tare da ɗan datse leɓɓansa. Da sauri ta koma saman gadon ta ja bargo ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya tana furta cewa, Allah ya isa wallahi da mun kallon da musulunci ya haramta. Murmushi ya mai fidda ɗan sauti, sai dai sam haƙwaransa ba su bayyana ba. Sai kuma ya taɓa bakinsa cikin halin ko in kula ya furta cewa, "Ah, daga baya kenan. Idan kin manta bari na tuna miki, na san komai A and Z. Tun kamun ma ki zama abin kallo. Ko kin manta wannan hannun ya miki wanka, ya wanke miki fufu, ya share miki majina, ya wanke miki pants, ya wanke miki blood na period, ya. That is enough, malam. Kuma ka bar ɗakin nan tun kafin ne maka ihu wallahi." Murmushi ya sake yi yana taɓa baki da wani ɗan ɗage gira sama. Babu alamar zai motsa balle ma ya yi abin da ta ce. Sai ma cikin tsare ta da idanuwansa da suka kaɗa ga jijiyoyin kansa duk sun sake fitowa. Murya can ƙasa-ƙasa ya ce mata, "Ke? Ba kya gajiya da faɗa? Me yasa kike da taurin kai ne?" Harara ta balla masa tare da faɗin, "An yi faɗan da taurin kan. In ba ka so a yi maka, ka fita a rayuwata mana." Sai da ya lamshe idanuwansa ya buɗe a kanta. Yanda yake mata wani shegen kallo tamkar idanuwansa za su narke a kanta, hakan ya sa tsigar jikinta tashi. Kau da kanta ta gefe da sauri, shi kuma ya ɗan cije leɓɓansa. Yana wani jan numfashi a hankali. Ni ma ki fita a tawa rayuwar mana, kin bi duk kin hana ni sukuni, kin hana ni aure. Kin sa duk na bi na tsani yaran mutane babu hujja. Ai ba ma ta san sanda ta ware manyan idanuwanta a kansa ba tana hararsa. Rasa abin da za ta ce mai ta yi hakan ya sa ta ce mishi, "Allah zai saka min sharrin da kai mun." Sai kuma ta sake saukowa a gadon tare da fuskar hijabin sallata ta saka. Ƙofa ta nufa fu don gwara ta bar masa ɗakin kawai. Sai ya ci kansa ya sha baƙin ruwa. Sai dai me, ƙofar gam alamar sai da ya rufe sannan. Randa ne ya sake ɓaci har ta kai hannu za ta bubbuga, sai kuma ta fasa. Saboda tunawa a asibiti suke, kada ta shiga haƙƙin sauran majinyata. Dawa ta inda yake cikin tsantsar masifa da tsiwa ta balbale sa da masifa. Yau kan gaba ɗaya dauriyarsa ƙwacewa ta yi. Dole ya kai hannunsa saman kansa da ke wani irin sara masa da masifar ƙarfi ya dafe. Dama tuni dauriya kawai yake yi. Shi kaɗai san azabar da kan nan nasa ke masa. Dan shi dama a ciwonsa ciwon kai ya fi yawa. Sam masifa ta rufe ma Manal ido. Sai ci gaba da zazzaga masa take yi. "Please bestie, kaina ki daina min ihu." An ƙi a daina ɗin. Tunda dai ka san baka so ka fita mana, waye kawo ka nan ɗin? Ya Allah, ya faɗa da wata kalar sassanyen murya. Yana kai ɗaya hannun ma yana tallafa kan gabaki ɗaya. Dan da gaske ji yake tamkar ƙwaƙwalwar ciki za ta zazzago. A karo na farko gaban Manal ya faɗi. Nan yadda ya kira sunan Allah ɗin da tallafa kan nasa. Sai ta ji hankalinta kuma ya tashi. A hankali ta fara haɗiye masifar tata tana kallonsa.
Yayin da shi kuma yake ci gaba da juya kansa a cikin hannayensa yana ci gaba da kiran sunan Allah. Sai kuma ya koma faɗin, "Please bestie, kaina kaina bestie zai fashe, ki riƙe min, don Allah ki riƙe min." Ai tsabar yanda jikin Manal ke rawa bata ma san ta kai hannu saman nasa ba. Tare da maye gurbin nasa da nata. Tare da dukawa a gabansa tana leƙen fuskarsa da faɗin, "Na shiga uku, me ke damun ka ne? Me ya samu kan naka? Ka tashi mu je wajen likita, na roƙe ka." Sai hawaye shar. Bai iya wani motsawa ba sai hannunta da ke a saman kan nasa. Da sanyinsa ke wani ratsa shi, hakan ya sake dannewa da nasa da kyau. Yayin da ita kuma zafin kan da yanda jijiyoyin ke harbawa ke ratsa ta. Matuƙar firgici ta shiga. Dan tun tana hawaye har kukan ya fara fidda sauti. Da ƙyar ya ɗaga idanuwansa da suka gama kaɗawa ya kalle ta. Cikin motsa leɓɓansa da ƙyar tare da ɗan jujjuya kai ya ce mata, "Stop crying, ba fa da yawa ba ne." Kukan da sake fashewa da shi tana faɗin, "Hakan ne ba da yawa ba? Kaga yadda idanuwanka ya ja kuwa kanka ya zafi? Ni dai ka bari na kira maka Rafik." Da ya magana tana ƙoƙarin miƙewa da son cire hannun nata da ke a saman goshinsa. Da sauri ya riƙo ɗaya hannun nata yana jujjuya kai. Sai kuma me ta nasa ya saki hannun yana faɗin, "Sorry, I am sorry." Ita ma kamar wadda ya fargar sai ta yi saurin janye ɗaya hannun nata da ke a saman kansa. Sai ta ɗan ja jikinta baya. Murmushi ya ɗan yi sai kuma ya miƙe still dai hannunsa dafa da kan nasa. Ya ɗan raɓa ta gefenta ya zauna a gadon jinyar ta yana faɗin, "Help me da ɗan kwanta a nan ko zai sauka." Bata ce komai ba ta matsa masa. Kwanciya ya rigingine ya lumshe idanuwansa hannun nasa dafa da kan nasa. Tun tana kallonsa daga tsayen har ta kai zaune a kujerar da ya tashi don ita ma sai kawai ta ji tana jin wani irin jiri. Yayin da baya ta shuɗe ke son maimaita kanta a cikin zuciyarta. Haka suke ita da shi, da wahala ɗaya ya kwanta ciwo ɗayan bai kwanta ba shi ma. In ko ba haka ba dukkan hidimar mai ciwo ɗaya ne zai yi ta. Za ta iya cewa lokacin fara balagar AA ne yasa Ummu ta fara saka musu ido a kan lamarinsu. Har ma takan kasancewa tare da su ba tare ta bar su keɓewa su biyu ba kawai. Sai dai duk da haka ƙaddara ba ta bar su ba, ƙaddara. Zuciyarta ta maimaita kalmar da amsa kowa. Rumsa idanuwanta ta da masifar ƙarfi sai kuma zuciyarta ta fara zafi. Eh, tabbas. Bata ce ƙaddara ba kawai. Har da ganganci da son zuciya daga AA ɗin. Eh, son zuciya ko ma ta ce zalunci. Hawaye ne suka shiga silalo mata masu shegen zafi. Zaram ta miƙe daga gaban nashi ta nufi windo jikinta na rawa. Yadda ta tura kujerar da ƙarfi har ta faɗi hakan ya sanya AA ya buɗe idonsa da ƙyar. Kallo ya bi ta da shi. Sai kuma ya saurin rintsewa jin abin da take faɗa cikin kuka mai tsanani daga inda take. "Don Allah ka tafi, ka tafi nesa da ni, bana son ganin ka. Ka bar na ci gaba da rayuwata cikin salama. Na maka alƙawarin zan bar aiki a kamfaninka, bana son tuna komai. Bana so, ka daina kusanto ni ka bar ni. Don Allah ka bar ni, na roƙe ka Ajwad." "Bestie," ya faɗa can ƙasan maƙoshi daga bayanta. Ba tare da ta san sanda ya baro gadon ya zo wajen ba. Kuka ta sake fashewa da shi tare da durƙushewa a wajen. "Ka daina kirana da wannan sunan, ka tafi kawai, ka tafi Ajwad." "Zan tafi, amma ki saurare ni ko na minti 5 ne." "Ba zan iya ba, ba ka da sauran space na lokaci na sam, ba ka da shi." Sai kuma ta jiyo tana daga durƙushen ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo. "Na roƙe ka ka bar ni Ajwad, ka yi nisa da ni, bana buƙatar jin komai daga gare ka. Ba zan iya baka komai ƙanƙantar lokacina ba a yanzu." Da ƙyar ya iya haɗiye abin da ya riƙe masa maƙoshi. Ya buɗe idanuwansa da suka sake mugun kaɗawa mai ban tsoro daban. Cikin tashin hankali ya sake buɗewa a kanta. Cikin wani irin murya mai matuƙar laushi da sanyi ya ce mata, "Kin fi so mu ci gaba da kasancewa a wannan matsayar ne kenan? Mu ci gaba da ɓata ma waɗanda ke bibiyar rayuwarmu lokacinsu? Yes, muna ɓata musu lokacinsu ne, ke ma kin sani. Dan in har ba ni ne mijinki ba wani bai isa ya zama ba." Ya ƙarashe furucin a kausashe.
Ɗago kanta ta yi da sauri tana kallonsa da jajayen idanuwanta. Shi ma ɗin kallonta yake da wani mugun kallon tabbatarwa. Amma sai da dake a kausashe ta ce masa, "Me kake nufi, Ajwad?" Shi ma a kausashen ya ce mata, "Abin da kika ji na faɗa shi nake nufi. In dai ni Ajwad Aliyu Darma ina numfashi a doron wannan ƙasar, wani banza wofi ba zai taɓa auren ki ba, Manal. Don haka tun kafin dare ya yi musu, ki sanar da su su je su nemi matan aurensu. Ki kuma sani ko mutuwa ne kika auri wani, insha Allahu sai na hana ku zaman lafiya da fatalwata. Idan kuma kin ji wasa, bismillah, ga fili ga mai doki." Ya ƙare maganar yana miƙewa da kaɗa mata yatsansa manuniya a saitin fuska. Tamkar kuma zai tsole mata idanuwa. Miƙewa ta ita ma a gabansa tana huci, ga hawaye na zarar mata da gudun tsiya. Cike da tsiwa ta riƙe ƙugu da dukkan hannayenta biyu tana kallon sa babu ko gezau. A tunaninka kana da wani ƙarfin yin dukkan abin da ka faɗa? Ka lalata min rayuwa sannan kai tunanin hana na auren wani? Shikenan, shikenan, mu zuba. Na ce mu zuba ni da kai don Allah ɗan halakka fasa. Ka saka a ranka ni kuma Manal Habib Umar Giri zan yi aure. Kuma zan auri wanda kake da kusanci da shi, wato Rafiq. Ka fara shiri nan da wata 2. Ta ƙarasa maganar tana karkaɗa masa yatsarta, ita ma da raɓa shi za ta wuce. A yi a wani irin huci a kuma ba zata ta ji an damƙo hijabinta an fusgo ta baya. Babu zato ta ji ta manna a bango. Duk da ko kaɗan jikinsa bai taɓa nata ba, yanda ya mata rumfa da ingarman jikinsa saboda ya fi ta tsawo da cikar jiki nesa ba kusa ba. Babu ta inda za ta shaƙi iska ya masifar sake hargitsa ta. A kausashe kuma a fusace. Dan gaba ɗaya taswirar kyakkyawar fuskarsa ta canza. Ga jijiyoyin kansa sun sake fitowa. Idanuwansa sun masifar kaɗawa irin mai ban tsoro ɗin nan tamkar an watsa jini a cikinsu. Da kakkausan muryar da bata taɓa tunanin ya mallaka ba ya ce da ita, "Idan kika ce za ki zuba wasan da ni, ke ma kin san ke ce za ki sha wahala wallahi. Amma bismillah mu zuba ɗin. Sai dai ki sani wani ɗan iska bai isa ya shiga gonar da na jima da shiga ba har abada. Yadda na fara mallaka ni zan ci gaba da mallaka har ƙarshen numfashina."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula, domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi, Baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Na gode.